الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وآله عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, alhamdulillah, dukkanin godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan majalisi mai albarka wanda ake raya munasabar da ta shafi mauludin fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ‘yan uwana wannan ɓangaren ya kasance an shirya haka. To, an gabatar, amma dai ba a ban maudu'in cewa ko zan yi magana akan kaza ko kaza ba. To, amma dai lisanul hal ya hukumta cewa tunda ana zaman maulidi ne, to duk abin da ya shafi janibi na rayuwar shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, to zai dace da maudu'in shi wannan majalisi din. Don haka kamar an bani ikhtiyar ne na ina iya zaɓa abin da zan magana dangane da shi. To tunda an kira shi majalisin maulidi, akwai buƙatar ya kasance mun ɗan ambaci wani abu koya ne dangane da rayuwar shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kuma mu ɗauki darussan da za mu yi amfana da su daga rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, mu ɗabbaƙa a wannan lokacin da muke, a wannan muhallin da muke, domin samun tsira a nan duniya da lahira. To kamar yanda yake sanannen abu ne a makarantar Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam cewa shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama an haife shi ne a ranar Juma'a, ranar 17 ga watan Rabiul Awwal. Wannan ita ce ruwaya mafi inganci, duk da yake bata shahara ba. Akwai ɗaya ruwayar wacce ta shahara ta 12 ga wata, ranar Litinin. To duk dai wannan dai bai ɓaci ba, koma dai yaya ne, a dai cikin watan Rabiul Awwal ne, kuma a cikin wannan wata ɗin ne ya kasance ita wannan duniya ɗin ta haskaka da saukar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a cikinta. Na'am, ba shine farkon kamar faruwar ma'aiki ba, ko mu ce halittansa, za mu ce miladi ne, wato kamar wilada ce, wato haihuwa ce kenan ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda kuma in mutum ya duba littattafan siyar zai ga cewa haihuwar ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta zo da gara'ibu da ajaibu daban-daban na ɓangarori daban-daban, wanda ambatonsu ba lokacin da za a iya cewa an ambato su da yawa haka. Amma dai koya ne mun san akwai babbar haditha wacce ta faru ta hallaka Ashabul Fil, mutanen giwa kenan, waɗanda suka nufo Ka'aba, suka nufo Makka domin ya kasance sun rusa ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ruwayi daban-daban na cewa shi wannan gwamna ɗin, don ba kamar shi ne kamar shugaba na gaba ɗaya ba, kamar gwamna ne yana ƙarƙashin wata daula ce, to ya kasance kamar wani musulmi haka ko kuma cikin mutane Maka kenan dai za mu ce, ya je a cocinsu, kanisa ɗinsu, kamar ya yi musu ƙazanta a ciki, shi kuma ya ce sai ya je ma ya rusa Ka'aba ga baki ɗaya. Waɗansu masarar kuma suka ce a'a, ba wannan ba ne ba, shi ya yi takaici ne, ya me yasa mutane suke zuwa suna zagaye wannan ɗaki na Ka'aba, sai ya gina wata kanisa ya sa mata Qulais. Ka'aba zirwatu shay kenan, wato madaukakin guri, shi kuma zai sa mata Qulais, wato mafi ɗaukaka kenan. Yan ce ma ya gina ta ne har da ado da zinare da kayan gwalagwalai. To amma dai mutane ba sa zuwa saboda wannan Qulais ɗin ta wani mutum ce, shi kuma wannan ɗaki na Allah ne. Ba za ka haɗa abin da mutum ya bada na Allah. Duk da yake ita Ka'aba a lokacin ginin ƙasa ce, shi kuma har da gwalagwalai duk an saka haka. To amma dai sai ga mutane ba sa zuwa, tashi suna niƙar gari ya kasance sun je Ka'aba. To nan ne ya ce zai je ya rusa Ka'abar.
Huta gaba ɗaya. To mun san dai wannan kissa ɗin ita ma tana da tsayi, ita kaɗai za ta iya cinye muna lokaci. To a daidai lokacin da ya isa ya yi nufin rusa Ka'aba, Allah subhanahu wataala ya turo ɗairan ababil, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Suratul Fil, wanda waɗansu tsuntsaye ne da ba a taɓa ganin su ba, kuma har yau ɗin nan tarihi bai nuna an ƙara ganin su ba, kuma kila shi kenan dai har abada ba za su ƙara zuwa ba. Su waɗannan tsuntsayen an ce tsuntsu ne amma suna da kai na zaki. In ka gansu za ka ga zaki ya nufo ne, amma tsuntsu ne. Suna ciji da duwar watsu, hijaratan min sijil, duwar watsu na da wutan jahannama, wanda kowane dutse musawwamatan inda rabbika lil musrifin, kowanne daga ciki an yi masa alama na wanda za a jefa da sunansa. Haka suka zagaye su, suka hallaka su gabaki ɗayansu. To a shekaran ne, a daidai wannan lokacin ne aka haifi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Masadir sun nuna cewa tsakanin hallaka Ashabul Fili da haihuwar ma'aiki kwana 55 ne, kwanaki 55 ne. A hallaka su a yau, bayan nan da kwana 55 daidai wa daida aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To za mu iya cewa shi wannan hallaka, wannan hadisa ta hallaka Ashabul Fil, waɗanda aka hallaka su gabaki ɗayansu da jagoran nasu da gabaki ɗayansu, ba wani da ya sha. An da ya kawo cewa akwai wani da ya aka ƙyale shi har ya je ya kai labari, sannan dutsensa shi ma tsuntsunsa ya biyo shi ya jefa masa ya hallaka shi. To Allah subhanahu ta'ala ya dammare su ne dammarewa, faja'alahum ka asfin ma'kulin. Allah ya sanya su kamar as, kamar ciyawa wacce shanu suka ci da yamma suka tattaka ta, ya kasance a ko ina dai ga ta nan gawawwakin su pieces kawai gashi nan an hallaka su. To za mu iya cewa me ne dalilin sabab na hallaka Ashabul Fil? Saboda me? Ka'aba ce ba za ta rusu ba? In muka karanta tarihi za mu ga cewa Ka'aba ta rushe ta hanyar ruwan sama, ambaliya, kafin zuwan musulunci, kuma an rusa ta sau biyu a cikin musulunci ko sau uku ma. Yazidu ya rusa, Hajjaj bin Yusuf ya rusa ƙarƙashin jagorancin Hussein bin Numair. Sun je sun rusa Ka'aba har sai da ta yi kwanaki da kwana da kwanaki tana ci da wuta, har sai da ƙahonin ragon da aka fanshi Annabi Ismail, a lokacin akwai wannan ƙahonin an sakale a Ka'aba, mahajjata sukan je su nemi tabarruki, su shafa su nemi tabarruki. A lokacin ne ƙahonin suka ƙone kurmus, aka rasa su har yanzu babu. Da yanzu ƙahonin na nan ana tabarruki da shi. To haka Ka'aba ta rushe. To ashe kaga ana iya rusa Ka'aba, amma za mu iya cewa me yasa Allah subhanahu wataala ya kare Ka'aba? Shine domin Allah ya kariya ga Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya girmama wannan jaririn ne da ke cikin Nana Amina, saboda idan aka ci maka da yaƙi a lokacin mahaifiyar manzan Allah tana ɗauke da cikinsa dab da haihuwa ma, to harin zai rutsa da ita, in ya rutsa da ita ya rutsa da jaririnta. Shi yasa ma a gaba in mutum ya duba siyaq na Suratul Fil, ya ɗauko ayoyin Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Ka haɗe da surar gaba sai ka ce li ila fi Quraish. Dalilin halaka su kenan. Wato faja'alahum ka'asfin ma'kulin li ila fi Quraish, kamar ka ce saboda me aka hallaka su aka sanya su ka'asfin ma'kul, sai Allah ce li ila fi Quraish, don mu yi kariya ga Quraish, shugaban Quraish din kenan. Shi yasa a Imamiya in ka karanta alamtara sai ka gama da li'ilafi, domin kamar karashin magana ne. Eh, karashin magana ne, faja'alahum ka asfin ma'kulin li'ilafi Quraish. To ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya dammare su ya hallaka su saboda girmamawa ga shakhsiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To Nana Amina a lokacin da za ta haifi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ta faɗa da kanta ta ga abubuwan ban mamaki, ta ga mala'iku da dama sun sassauko suna taya ta murna, suna neman tabarrukin wannan jaririn da za ta haifa. Daga cikin abubuwan da ta gani, ta ga 'yan matan hurul in ɗauke da kayan ado da kayan kwalliya. Mala'ika Ridwan Hazin Jinan, mai tsaron aljanna, ya zo mata da ruwan aljanna, ya ce gashi Ubangiji ya umarce ki sha kuma ki wanka da shi. Wannan ruwan aljanna fa aka kawo mata kuma ta sha, kuma ya kasance ta yi wanka da shi. To sannan ta haife shi. Nana Amina ta ce a lokacin da ta haife shi, duk abin haihuwa idan za a haife shi kansa yake fara fitowa, amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kafafuwansa ne suka fara fitowa. Ya kasance a lokacin da ta haife shi Ya dafa hannayensa yana sajada ga Allah subhanahu wataala, yana tasbihi, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Tace haske ya haskake daidai inda wannan jaririn nata yake. Hasken ya ƙara haskakewa, ya haskake ɗakin da take, ya ƙara buɗawa, ya haskake unguwar, ya haskake garin Makka, sai da ya haskake duniya ga baki ɗaya.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ba wani da bai ga wannan hasken ba. Laka Quraishu da sauran duk waɗanda ke Jaziratul Arab da dukkanin ma mutanen duniya sun ga abubuwan ban mamaki. Duniya ta cika da haske, haske mai ma'ana, haske ba irin hasken rana ba, haske da ƙanshi. Kai kuma ma bayan wannan jamadat da dabbobi a ajin to sun an ji suna magana. Sai ka zo kusa da wata bishiya ka ji tana assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, da harshe sosai, lisan sosai tana magana, ka ji sauti yana fitowa daga bishiya tana taya murnan ma'aiki, ma'ana bishiya tana maulidi. Da dabbobi da duk an ga abubuwan ban mamaki masu girman gaske waɗanda suka faru a lokacin haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba ma aiko ka ba face sai domin ka zamo jin kai ga alami ne ga baki ɗaya. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama rahama ne ga dukkanin halittu. Duk abin da ba Allah ba yana cikin alamina, da haka rahama ne ga dukkanin halittu. To tun daga haihuwarsa Allah ya nuna girman matsayin al'amarinsa. To haka ma renonsa, in muka koma yanda Nana Halimatu Sa'adiya ta yi renonsa, shi ma ba renon nake so in kawo ba, saboda shi ma kansa wani majalisi ne na musamman. Hadisan da ta abu ajaibu da gara'ibu da ta gani, da ma ita mu'jizar ita kanta da Allah ya nuna a kanta, saboda ita an ce Allah ya mata wata halitta, ta haifi yara da yawa tana shayar da su, tana wannan sana'a na ɗaukar yara ta shayar a biya ta, kamar yadda al'adar Laraba sukan kai yara ƙauye domin su taso. An ce sukan yi wannan domin samun gogayya da fasaha da zalaka, saboda larabcin ƙauye shine ingantaccen larabci, an fi iya harshe a can lokacin, ta fi ƙarfi, ta fi kyau kuma da jarunta. To haka Nana Halimatu Sa'adiya ta faɗi da kanta, ta ce a lokacin da ta shiga cikin 'yan takara waɗanda za su shiga cikin waɗanda za su gwada sa'a su gurin samun wannan jaririn mai albarka, ba kamar yadda mutane suke faɗa ba, kamar wai an dinga tsanar jaririn ne, wai gidan talaka ba su san, ba haka bane ba, saboda gidansu a lokacin Abdul Muttalib ittifaƙan shine sarkin Maka a lokacin. Ba wani mutum mai mutunci da kima a cikin mutanen Makka kamar Abdul Muttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka kowace za ta so a ce ta samu yaron gidan, a ce ita take shayar da shi. To kuma ga mu'ujizojin ma da labari duk ya game duniya, an ga abubuwan ban mamaki akan yaro. Ashe kaga ba wata da za ta yi kyama, abin ribibi ne. To an ce an bi layi ne ma, mutane suna nema, kowace tana neman a ce ita ce za ta samu wannan tabarrukin, ta samu wannan yaro. To haka dai wannan ta je, wannan ta je, jaririn bai karɓe ta ba, haka haka, kamar dai yanda aka yi na dangane da Annabi Musa alaihi salam, wa haramna alaihi almaradi min qabl. To kaga ya kasance wato an sanya masu reno cikin 'yan takara, har ita mahaifiyar Annabi Musa ta samu nasara. To shi ma nan kamar wannan ne, haka mutane suka yi ta shiga. To ita kuma Allah ya mata wata halitta cewa ‘ya'yanta da take shayarwa tana shayar da su ne da mamanta ƙwaya ɗaya na hagu, na daman bai taɓa kawa ba, baya kawa. An yi magunguna, ta yi magani, ta yi neman magani, har ta haƙura ma ga baki ɗaya, ƙwaya ɗaya take shayar da yaranta da shi. To ya kasance ta shiga cikin 'yan takara. A lokacin da ta je ta shiga, tana ta addu'o'i. Salihar baiwa ce, baiwar Allah ce, mumina, ba mace mai mutunci a cikin kabilar Bani Sa'ad kamar ta. To lokacin da ta shiga ta ɗauki jaririn, jaririn ya kankame ta yana murmushi, yana mata murmushi da fara'a, alaman cewa yanzu ya samu uwar da za ta rene shi kenan. To an ce ta miƙa masa dan ya sha, ta bashi na hagun, an ce sai ya juya zuwa na dama, ta sake bashi ya juya na dama, ta sake bashi, sai ta ce masa, kai bawan Allah, na daman bashi baya kawowa. To sai ta bashi na daman kuma sai ya kawo a lokaci. To an ce da shi ta ya shayar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma da ta gama shayarwa kuma sai ya ɗoke ga baki ɗaya, bai ƙara kawowa ba har ta bar duniya. An ce ita Halimatu Sadiya ta yi tsawon rai, Dan ta rayu ne tsawon rayuwar ma'aiki, har ma'aiki ya bar duniya tana raye, har lokacin khalifancin Abubakar tana raye. An ce ƙarshe ƙarshen lokacin khalifancin Umar bin Khattab Allah ya karɓe ta, kabarin tana nan a cikin Baki'a. To haka ma'aiki ya taso maraya, haka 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 har ya koma ɓangaren Abu Talib, wanda shine ya fi zama tare da shi fiye da sauran kakansa da mahaifiya da mahaifi, wanda ya kasance har shi ma ya yi masa aure, wanda ba wani mutum da ya ba manzan Allah kariya a lokacin musulunci yana jariri kamar Abu Talib alaihi salam. Ba wani mutum da ya ba da kariya ta musamman da ya nuna ma ma'aiki ƙauna kamar Abu Talib alaihi salam. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam har ya kai ɗan shekaru 40 ya fara da'awa. Mutane wasu suka karɓa, wasu kuma suka yi hujumi. Dama sunna ce ta annabawa, duk lokacin da Allah ya aiko mai kira, to gaskiya a sunna yanda abin Allah ya sanya sunnarsa shine mafi yawan mutane ba sa yarda da da'awar annaba. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Kowace al'umma takan yunkuri ne ma ta kashe annabinta. To shi ma ma'aiki haka aka yi masa. Da haka an bi shi da ƙaryatawa, sun ce masa sahirun, sun ce masa majnun, sun ce masa mu'allamun, sun ce masa asadirul awwali naktataba, ga sunan ga sunan ga sunan abubuwa masu cutarwa, ba abin da ba su gaya masa ba. Sun ce masa kahin, boka, sun ce ma alƙur'ani waƙe, sun ce ma alƙur'ani ai tatsuniya ce, gashi nan gashi nan gashi nan. Amma haka ma'aiki ya daure. Suka fuskanci azabobi tare da mutanen da suka yi imani da shi a farkon da'awar nan. An ce ta kai ga irin su Bilal Alhabashi, Bilal bin Rabah, akan ɗora su akan zafin rana, irin zafin rana fa na Makka, ba irin zafin ranar nan Najeriya ba. Nan bamu da zafin rana sosai sam. Irin can zafin rana wannan garin, an ce dazuzzuka sukan kama da wuta ba tare da an saka ashana ba. In wancan zafin ranar ya wuce tunanin mutum. Har yanzu in mutum ya je Maka a lokacin zafi, to zai sha mamaki. Ya fito ya kalli ranar sai ya ce, to wai wannan menene? Don zaka ga tar haka malam, zafin ranar su ba ƙarami bane ba. To akan shanya su akan hasken rana tun tsakiyar rana har lokacin da rana za ta yi sanyi, ana gana musu azaba, ana dukansu. Akwai wani Wahab wanda shi makeri ne, an ce an taba ɗora shi akan garwashin da yake sana'ar ƙira ɗinsa, sai da jinin bayansa ya kashe wannan wutar. To an azabtar da su, amma haka suka daki, suka tsaya kyam, har dai lokacin da mushrikan Maka suka kai ƙarshen haƙurinsu da manzo Allah, suka yanke masa hukuncin kisa, inda suka diran masa a gida. Allah ya tsiratar da ma'aiki ta hanyar hijira ta ya bar ɗan uwansa Ali bin Abi Talib alaihi salam akan shimfiɗarsa, ya koma Yathriba. Da ya koma Madina, ba sun ƙyale shi bane ba, sun biyo shi da yaƙoƙi, Badar, Uhudu, Hunain, ga sunan Ahzab, ga duk yunkurin su menene? Su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su kashe addinin Allah. Amma haka Allah subhanahu ta'ala ta hanyar dakewar waɗansu tsiraru waɗanda su ne raunana raunana, suna cikin rauni. Laqad nasarakum Allahu bi Badarin wa antum adilla. Allah ya taimake ku a Badar kuna adilla, raunana, ƙarshen rauni, ba dukiya, ba kaza, ana cikin yunwa cikin, amma haka suka daure, Allah ya ba su ƙasa. Sai gashi an shiga garin Maka ana ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. To abinda nake so in kawo mana, rayuwar nan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi, ya samu mushrikan Maka suna gudanar da rayuwarsu akan bautar wani Allah da biyar dokokin wani Allah. Ma'aiki yayi kira, suka ƙaryata, suka kashe masa sahabbansa, suka yi yunƙurin kashe shi ma Allah ya tsamatar da shi. To mu ma a wannan ƙasar da muke zaune mai suna Nigeria, yanayi da wada inda muke ciki yayi kama da yanayin irin wancan na jahiliya. Yanzu ƙasar nan ba mai musun cewa ba tsarin Allah ne ke gudanar da ƙasar nan da muke zaune mai suna Nigeria ba. Turawa ne suka tarar da tutar la ilaha illallah ta Shehu Usman Dan Fodiyo, ana cikin wannan yanayin na bin tsarin Allah, suka zo suka ƙona wannan tutar, suka kashe kakanninmu, suka yi dalan da su, suka zo da Alkur'ani suka yi masa fitsari. Wannan yana nan rubuce, Lugard ya rubuta da kansa abubuwan ta'addanci ɗin da suka yi a Bormi a lokacin Attahiru Ahmadu. To suka yi ta'addanci sosai da sosai, suka ayyana cewa daga yanzu Alƙur'ani ba za a ƙara hukunci da Alƙur'ani a wannan ƙasar ba. Suka mutsutsuka komai, suka kafa tutar su ta Ingila, wadda har yanzu wannan tsarin ne muke fama da shi har yanzu. Kuma wannan tsarin fa shi ya haifar mana duk bala'o'in da ake a ciki, saboda alkawari ne na Allah: wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Wanda duk ya kauda kai daga zikiri na. Menene zikiri? Alqur'ani.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kaga Alqur'ani shine zikir. To duk wanda ya kauda kai daga zikir, daga Alqur'ani, Allah zai ɗanɗana musu azaba a nan duniya don kan kuncin rayuwa. Ga kuncin rayuwa nan muna gani, rashin tsaro, rashin kaza, tsadar rayuwa, yunwa, fatara, musiba, ga suna. Me ya haifa muna? Rashin riko da Alƙur'ani da kuma karantarwar manzo da iyalan gidansa. Wannan shine. Da haka abin da nake so in ce muna, wannan ƙasar da muke a zaune, ba mu da wata mafita face komawa da awar kira zuwa ga koma ma Alƙur'ani da karantarwar manzo da iyalan gidansa, wanda Maulana Malam Zakzaki hafizahullah ya shekara 40 da kusan uku yana kira zuwa ga wannan ɗin. Amma sai ya kasance suna ta maimaita kanta, irin abin da mushrikan Maka suka yi wa ma'aiki, irin sa ne dai suka biyo Malam Zakzaki da shi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To kaga ashe Allah subhanahu wataala ya ba mu mafita. Me yayi mafita? Riko da tsarin Allah subhanahu wataala, ko da kuwa za mu rasa rayukanmu. Zan rufe muna akan abin da ke faruwa a Falasɗin. Su ma waɗannan bayan Allah shekaru 75 kenan, tun 1948 kenan ake kashe su. Amma wani abin ban mamaki, su fa mafi yawancinsu ba Shi'a ba ne ba, amma haka suka dake tun ana harbin su suna harba dutse. To har yanzu ta kai ga cewa ma sun dan fara samun 'yan makamai haka, wanda waɗansu daga cikinsu suke fafatawa da haramtacce ƙasar Isra'ila, wacce aka kafa ta da jinanin bayan Allah. An ce a shekarar da aka kafa ta an sun kashe Falasɗina wanda sun haura 7,000, 1948 ɗin kenan. To har yanzu haka suke fama kisa har yau ɗin nan. To amma kuma wani abin darasi da ya kamata mu musamman matasa su ɗoka shine waɗannan Falasɗinawan jajirtattu haka suka tsaya kyam. In ka kalle, akwai wani kilif wanda ga wani yaro zai cika, wani yaro ƙarami yana lakkana masa kalmar shahada, ba ya tsorata ba, jikinsa da jini ko ina, yaron zai cika, ƙaramin yaro yana lakkana masa kalmar shahada. Kuma wata yar jarida, wani ɗan jarida ya yi hira da wani Bafalastine ƙarami, ya ce cewa idan ka girma yanzu menene fatanka in ka girma? Sai ya ce wa ɗan jarida, ai munan ba ma girma a nan ƙasar, ba ma girma. Allah ya rubuta muna muna mutuwa ne muna yara, ana kashe mu ne kawai, mu shahidai ne. To kaga wannan ruhi na sadaukarwa, zaɓen tafarkin shahada shine mafita a gare mu a wannan ƙasar. Da al'ummar musulmi sun fahimci wannan fikira ta shahada, ta tsayawa kyam a yaƙi zalunci, wallahi da zaluncin nan tuni da an gama da shi. Ga mai kira Allah ya bayar, Allah subhanahu ta'ala ya yi ni'ima da mai kira. To amma dai mutane suna nan suna ganin kamar kila bari su yi addu'a ne, addu'a babu aiki. Adda'i bila amalin karrami bila hajarin, haka Imam ya ce, ko bila sahamin, cewa mai addu'a ba tare da aiki ba kamar mai harbi ne babu kibiya. Yana ta harbi, me yake harbi? Babu gwafaɗi, ba ma harbi. To addu'a ba za ta tsiratar da mutane ba daga tsarin nan, sai sun fito, sai mutane sun fito. In suka yi addu'a, to sai kuma su zo kuma su fito su fafata, sai Allah ya ba su nasara. Wannan haka suna annaba take. Da addu'a ake da ba a yi Badar ba. Da ma'aiki in ya zo kawai sai ya koma kogon Hira ya ta addu'a, sai addinin Allah ya tabbata. Haka yayi? A'a, ashe kaga sai an motsa ne. To lalle dai muna da kyakkyawan darasi wanda daga rayuwar ma'aiki, shine mu dake kyam, mu tsaya kyam akan tafarkin Allah har zuwa ƙarshen mu. Wannan shine darasin da babban darasin da zamu ɗauka a cikin rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma mu yi koyi da kyawawan halayensa, mu kasance masu gaskiya da riƙon amana, masu tsayawa kyam, masu cika alƙawari, masu gade ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To da yake an fara kiran sallah haka, ina ga akwai buƙatar ya kasance an dakata a hakan don ya kasance kila an ba da dama zuwa yin sallah. Fatanmu shine wannan yanayi da aka jefa al'umma ƙasar nan, Allah subhanahu ta'ala ya sa al'umma ƙasar nan su fahimci cewa karɓa da'awar kiran Allah da komawa tafarkin Allah shine mafitar su la gairu. Allah ya sa al'ummar nan su fahimci wannan fikira, su fahimci wannan kira. Allah subhanahu ta'ala ya kawo ma al'umma ɗauki. Allah subhanahu ta'ala, azzaluman ƙasar nan waɗanda suka mamaye arziki ba nasu ba, ba na gidansu ba, na al'ummar ƙasa, suka raba tsakankaninsu, suka maida shi daulatan bainahum. Ya Yana zazzagayawa tsakankanin su kawai. To Allah subhanahu wataala ya kawo mana mummunan ƙarshen su. Allah ya nuna mana ranar da tutar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam za ta filfila a wannan ƙasar, ya kasance duk abin da za a yi sai an ce me Allah ya ce, me ma'aiki ya ce, me iyalan gidan annabi suka ce. Allah ya nuna mana wannan ranar. Waɗanda suka shirya wannan program, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya sa mu yi musharaka a cikin lada. Allah subhanahu wataala ya ƙara wa ma'aiki wasila da fadila, ya sanya mu a cikin mabiyansa har ya zuwa ƙarshen rayukanmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.